أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da kina unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 28 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 11 miladiya ta 2023. Karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, za mu tashi inda Malik cewa aslul qadri sirrullahi ta'ala fi khalqihi. Asalin abin da ake cewa kaddara, tushen kaddara, sirrin Allah madaukakin sarki ne cikin halittunsa. Alama Muhammad bin Abdulaziz bin Mani, Allah ya ji gan shi da rahama, yake cewa abin da ake nufi da kaddara sirrin Allah madaukakin sarki ne a cikin halittunsa. Shine Allah madaukakin sarki shine wanda ya samar da bayi, kuma shi yake kashe bayi, kuma shi yake talautar da bayi, shine wanda yake azurta bayi, shi yake raya bayi, shi yake shiryar da wanda ya ga dama cikin bayinsa, kuma shine wanda yake batar da wanda ya ga dama cikin bayinsa. Kaga abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara, akwai wanda a cikin bayinsa Allah ya masa rayuwa mai tsawo, akwai wanda cikin bayinsa Allah ya kaddara masa barinsa ma za a yi, akwai wanda a cikin bayinsa Allah ya kaddara shiryayye dan aljanna ne, akwai wanda Allah ya kaddara masa a cikin bayinsa taɓe dan wuta, akwai wanda Allah ya kaddara a cikin bayinsa mai arziki zai zama ko da baya so sai yayi arzikin, akwai wanda Allah ya kaddara kuma talaka zai mutu komai da yake kwaɗan yayi arzikin, akwai wanda Allah ya kaddara cikin bayinsa zai zama kaza, wani zai zama malami, wani zai zama attajiri, wani zai zama kaza. Haka Allah ya tsara cikin bayinsa. Wannan kaddara ce ta Ubangiji. Da haka ba wai Allah ya tsara cewa dan babana mai kuɗi ba ne sai na zama mai kuɗi, a'a. Kuma ba Allah ya tsara dan babana talaka ni ma talaka za, a'a. Ita kaddara wani sirrin Allah madaukakin sarki ne a cikin bayinsa. Kuma bayin nan za su gudana, za su rayu bisa wannan kaddarar da Allah ya kaddara musu ne, babu wanda yake canza musu wannan kaddarar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani hadisin Umar cewa Allah sarki yana tara halittan ɗayan mu a cikin mahaifiyarsa kwana 40 digon mani gudan jini, sannan ayi kwana 40 gudan jini, ayi kwana 40 gudan tsoka. Sannan manzon Allah yake cewa idan aka gama halittarsa a wata 4, Allah madaukin sarki zai turo masa mala'ika. Mala'ikan nan za a masa umarni ko zo umarci bawan bi arba'i kalimatin, da rubuta kalmomi guda 4, bi katbi rizqihi. Mala'ikan zai rubuta wa bawa iya arzikinsa a duniya. Abin da zaka samu daga farkon ran da aka haife ka da sunanka, sabon da za a kawo, oman da za a kawo, riga unisex za a kawo, da duk ababen da za a kawo mahaifiyarka dan kai aka kawo ba dan ita ba. Me yasa jiya ba a kamata ban ita za a kawo wa? Amma ana haifanka sai a fara kawowa, da haka kayan naka ne, arzikinka ne. Za ga mahaifi yana tafiya kayansa duk faci, amma ran da ya haifi yaro sai sa yaron ya samu kaya kala 100 a rana. Ba ga baban ba ne yana tafiya kaya duk faci, an ga baban ai. Da yake ba arzikinsa ne, ba a an ba uban ba, sai da aka haifi yaron aka ba yaron. Da haka har zuwa ran da zai mutu, da ruwan makurwar ƙarshe da zai sha ya ce yana jin ishirwa an za a bashin nan, Allah ya riga ya kaddara masa.
Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce ku sani fa dukkan wani abu da yake faruwa ko ma meye, Allah ya ce mun halicce shi da kaddara. Iya abin da Allah ya tsara zaka ci sai ka ci. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wani bawa da zai mutu face sai ya cinye arzikin da Allah madaukin sarki ya tsara masa. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku kiyaye dokokin Allah, ku dinga kyautata wajen neman abincinku. Da haka ba za ka taɓa samun abin da Allah bai za ka samu ba, abin da kuma Allah ba za ka samu ba idan duk duniya za mu haɗu wallahi ba za mu baka ba, in dai baya cikin ƙaddaran Allah. Sannan Allah maɗaukin sarki ya tsara a bisa abin da Allah ya ƙaddara, ya ƙaddara bayi daga cikin bayinsa, wasu bayi daga cikin bayinsa za su masa kafirci amma ba ya yarda kafircin da suke ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. A ƙaddarawar Allah ya ƙaddara cewa wane da wane da wane da wance da wance dukkan su kafiri ne kuma ƴan wuta za su mutu. Dan Allah ya ƙaddara abu ba kuma nan cewa Allah ya yarda da kai abun ba ne. Allah ya ƙaddara maka yau za ka yi zina, Allah fa bai yarda da kuma kai zinan ba. Allah ya ƙaddara maka za ka yi ƙarya, ba kuma yadda yana kai ƙaryan ba. Allah ya ƙaddara maka za ka yi sata, to kuma ba yadda yana kai satan ba. Ƙaddara daban, mashi'a daban, ridallahi daban. Ƙaddarar Allah ya rubuta maka, to ya bar wannan ƙaddarar ta wanzu ko kar ta wanzu, wani kuma ya bari a hannunka. Idan ya ƙaddara, to yanzu yinta ko rashin ta kuma zaɓin na hannunka. Ƙudura ce wannan, ƙadariya daban, kauniya kuma shar'iyya daban. Ƙadariya kauniya daban, shar'iyya kuma daban. Abinda Allah ya tsara a cikin bayinsa, Allah haka ya rubuta, amma akwai ababen da Ubangiji ya bar su a hannunka, ababen shari'a, ni na yi, bari na bari. Sannan malamai suna cewa Allah madaukakin sarki bisa ƙaddarar da yayi, Allah ya riga ya san mumini a cikin bayinsa nagari, kuma Allah ya riga ya san wadda ba nagari ba a cikin bayinsa. Abinda Allah ya tsara, abinda bawa zai gudana, shi yake nuna ina bawa zai tiki. Akwai wanda Allah ya tsara dukkan mu mutanen ƙwarai ne, akwai wanda Allah ya tsara kuma dukkan su mutanen banza ne. Haka Allah ya tsara kuma haka yake so ya ga bayinsa. Sannan ayyukan da bayi suke yi, Allah maɗaukin sarki ne ya ƙaddara musu wa'annan ayyukan. In ayyukan da'a ne, ya ƙaddara musu yana so su yi, idan ayyukan sabo ne, ya ƙaddara musu amma bai yarda da su ba. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ne ya halicce ki da ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Babu wani aikin da ka isa kai da zaka ce na yi shi amma Allah bai san zan yi ba, Allah bai yarda zan yi ba, Allah ma bai san zan yi ba sai da na yi, baka isa ba. Duk abin da kamun a halicce ka da shekara 50,000, Allah ya riga ya sa alƙalami ya rubuta dukkan ababen da zaka aikata su. Kai kawai bi ne naka idan ƙudura ce kauniya, wannan ba za taɓa ƙwace maka ba. Addu'a ne kawai yake maida ta, amma ƙaddarawa ta shari'a wannan kuma Allah ya ƙaddara maka, amma wanzuwarsu yana hannunka. Malam sai ya ce lam yaqdali ala zalika malakun muqarrabun. Wannan sirrin ubangijin da ya ƙaddara a cikin bayinsa, babu wani mala'ika makusancin Allah da ya san me Allah ya ƙaddara a cikin bayinsa, babu. Mala'ika Jibril alaihi salam shine mala'ikan da ya fi kowane mala'ika kusa da Ubangiji. Amma shi ma mala'ika Jibril bai san ababen da Allah ya ƙaddara cikin bayinsa ba, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya sanar da shi. Da haka wani sirri na Ubangiji da shi kaɗai ya san kayansa akan bayinsa. Misali, akan samu wani abu ya kasance, shi ma mala'ika Jibril sai dinga tambayan Allah ya abin ya kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tambayi mala'ika Jibril abu, sai ce sai na ji na tambayi Allah. Abu zai faru, manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril ya ce ni ma ban sani ba sai na ji na tambayo Allah. Ababen da Allah ke ne kaddara ya tsara a cikin bayinsa, mala'ika Jibril bai sani ba sai Allah ya sanar da shi. Shi yasa malik cewa babu wani mala'ika makusancin Allah da ya san kaddara da abin da Allah ya tsara, sai wanda Allah sarki ya sanar da shi. Wala nabiyyun mursal. Sannan babu wani aikakken manzo kuma da ya san abin da Allah ya kaddara cikin bayinsa, babu shi. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake cike tabbatar maka cewa annabawa ba su san me Allah ya kaddara a cikin bayinsu ba. Annabawa suna kallon abu zai faru, ba san ya zai tiki ba. Annabawa sukan fita yaƙi, ba san waye zai yi nasara tsakaninsu da kafirai ba.
A bisa zahirin abin da ido zai nuna shi lokacin fitan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam filin Badar, idan har mutum 313 za su yi faɗa da mutum 1200, a abin da ido yake aunawa, ai zaka ce kafirai 1200 na su ci nasara akan musulmai 313. Amma da yake kaddarar Allah, wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah wani abu ne ya kaddara kuma ya tsara haka zai faru. Mutum 313 ne suka ci nasara akan mutum 1200. Wanda kina kenan kaddara ita ce a gaba, ba wai abin da idon ka yake nuna maka ba. To shi sa babu wani annabi da ya san kaddarar da za ta faru. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake farkon annabta bai san adadin shekarun da Allah madaukakin sarki ɗiban masa ba. A ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, lokacin da ya fara ganin wasu alamomi sun bayyana, an ne fara gane cewa fa alaman ajalina ya kusa, amma bai san yaushe ne zan rasu ba. Aka saukan masa idza ja'a nasrullahi wal fath, ya ce to wannan alama cewa ajalina ya kusa. Ya kusan yaushe ne bai sani ba. At-ta'miq wan nazr fi dhalika dhari'atul khidlan. Mala ya ce zurfafawa da kuma dogon tintintini da dogon hangen nesa da dogon bincike da kwakule kwakule cikin al'amarin kaddara, to wata hanya ce da ke kai mutum zuwa ga kaskantuwa, saboda zai shiga gonar da ba tashi ba. Idan ka fara cewa to me yasa kaza ya faru, to kazan nan ya zai kasance, to me yasa Allah ya kaddara kaza, in ka fara cewa me yasa Allah ya kaddara wa kafirai kafirci kuma suka kafirci kuma Allah ya kona su, in ka fara wannan tunanin to ka shigo gonar kaddara, tabewa zaka yi. Eh, Allah ya kaddara za su yi kafirci, amma bai da su yi kafircin ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai daga bayan su yi kafirci ba. Amma kuma wa ya kaddara cewa wannan kafiri ne? Allah ne ya kaddara. Amma kaddarawa da yayi ba yadda ya nasu je su yi ba. Da haka lokacin da ka fara tunanin cewa Allah ya kaddara wa bawa yayi zina, to kuma Allah da ya kaddara masa me yasa ya kaddara masa yayi zina kuma a jefe shi fa? A Allah ya kaddara, amma mashi'ar ka yin karkai kuma tana hannunka. In lokacin da yayi sai baka yi ba, shikenan ka tsallake ta. In lokacin yayi sai ka yi, to ka fada wa kaddarar. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Akwai ko ka so abu idan Allah bai kaddara, kaddaran Allah babu, wallahi baka yi saka yi ba. A tunanina yau da safe ina so in yi kaza, in a kaddarar Allah babu wani abin ba zan yi ba. Baya cikin kaddarar Ubangiji, sai abin da Allah ya yarda ya rubuta a kaddarar shi kuma ya so sannan zan wanzar. Wannan babin da'at ma kenan. Amma babin ma'asiya da sabon Allah, Allah ya kaddara amma kuma ba wai ya yarda kai ba ne. Ita mashi'ar kai karkai kuma wannan tana hannunka. Tsautsayi sai ya sa ka fada wa kaddarar Allah, sai ya buɗe ma ƙofar ka tuba, tunda akwai littafi da ya gabaci laifin naka. An fahimta? Wasullimal hirman, kuma sannan dukkan mutumin da ya kuɓutar da kanshi, duk wanda ya tsindima kanshi wajen dogon tunani, to ya sallama kansa wajen hirman, haramtawa kansa ababai da yawa da Allah madaukin sarki ya tsara. Wa darajat tughyan, kuma sannan yana in mutum ya ci gaba da dogon tunani da tsindima kwakwalwarsa da faɗaɗa bincikensa wajen abin da ya shafi kaddara, to ka sani fa yana ƙara wa kanshi daraja ne a cikin taɓewa. Dan zaka fara kai mataki, kwakwalwarka za ta fara gaya maka cewa to fa Allah azzalimi ne, wal iyazu billah. Eh, in ka fara tsindima su yi kaddara, zaka fara ganin to ya Allah ya kaddara kaza kuma yasa ayi kaza. Allah ya kaddara wa mai aure yayi zina kuma ya ce a jefe shi ya mutu ba, to ya haka kuma? To ya zai kaddara abin kuma ya kawo hukunci a bayan abin da ya kaddara? An gane? To idan ka gane cewa kaddarawa daban, yarda na kai abu kuma daban, mashi'a daban, wanzar da shari'a, kudura shar'iyya daban, hankalinka sai ya kwanta. Falhadra kullal hadri, maliki da haka ina ma jan kunne, iya matuƙar jan kunne, ina ma kai tanka, iya kai tanka, min zalika, game da irin wa'anna da muka lissafa maka a sama, nazaran, ina maka jan kunne wajen kada ka dinga tsindima tunaninka sosai, kada ka dinga faɗa tunaninka sosai shi al'amarin ƙaddara. Wa fikran, ina ma jan kunne kada kana tunani mai zurfi ka abin da ya shafi ƙaddara. Wa waswasa, ina ma jan kunne sosai kai taka tsantsan, kada ka ba wa shedan ƙofar da zai dinga wasa da zuciyarka da tunaninka da sanya maka waswasi wajen Tunani akan al'amuran kaddara. To idan Allah ya kaddara kazan, to kuma ya kaza fa? Shedan zai ta gaya maka abubuwa da yawa. Daga lokacin da shedan ya zo maka da tunanin awan da suka shafi kaddara, me yasa Allah ya kaza kuma ya biyo bayan shi da kaza, to kai isti'aza. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa wa idza dhukira al-qadr fa amsiku. Manzon ya ce duk lokacin da kuke zaune sai ga an fara tsindima, ana fara bayanai da bincike wajen al'amarin kaddara, Allah ya kaddara kaza to kuma ya kaza ya kasance, Allah ya kaddara kaza kuma yayi biyu bayan shi da kaza. Manzon ya ce ka ja bakin ka kai shiru, shine kwanciyar hankalinka. In ba haka ba zaka fada gonan wadda suka halaka da wannan kaddarar. Fa inna Allah ta'ala tawa ilmal qadri an anamihi. Malai ce saboda Allah madaukin sarki ya nade ilimin kaddara daga bayinsa. Allah bai bar bayi san me tsara ya kaddara ba. Abubuwan da za su faru da kai, kai karan kanka Allah ya kaddara ba, kai ma baka sani ba. Allah ya ɓoye. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kaddarar ka ce abin da zaka samu gobe kai ma baka sani ba, amma Allah ya kaddara kuma ya sani. Ina zaka je ka mutu baka sani ba, amma Allah ya sani, ya ɓoye ilimin a gare ka. Alkhairin da zaka samu a rayuwarka, sharrin da zaka samu zaka riska a rayuwarka, kai karan kanka baka sani ba, Allah ya ɓoye maka. Inda Ubangiji ya nuna maka da ka shiga uku a rayuwarka. Duniya gaba ɗaya takan baka farin cikin kwana ɗaya, ta sama baƙin cikin wata ɗaya. In a ce Ubangiji ya nuna maka cewa a farkon Disamba, 1 ga watan Disamba za ka yi farin ciki, amma daga 2nd Disamba zuwa 30 Disamba baƙin ciki za ka rayu, ba za a kalli wancan farin cikin ba. Amma Allah sai ya ɓoye saboda baka kwanciyar hankali, baka san me yake gabanka ba, na alkhairi baka sani ba, na sharri baka sani ba. Ko da alkhairai ne ke da yawa, idan akwai wani sharri mai yawa a ciki ko sharri guda ɗaya mai girma a ciki, wannan sharrin sai hana ganin wancan alkhairan. Allah madauki sarki sai ya ɓoye, ya naɗe ilimin ƙaddara, ya zama babu wanda ya sani sai shi. Lokacin da ta same ka baka san za ta same ka ba, sai kai istirja'i, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, sai ka samu lada, Allah sai ya canza maka. Kuma a tunaninka shine Allah ya daga ba ta ƙara samu na ba, baka sani ba, mai yawa goma akwai irin ta ma tana zuwa ko da tafi ta muni. Me yasa amma kake ganin daga yau an gama? Saboda Allah ya nade ilimin ta ne baka sani ba. Inda yanzu a ce a kaddarar da Allah ya kaddara ma kwanakinka shekara 50 60 za ka yi a gaba misali, wannan shekarar da za ka yi a gaba, in daga yau aka nuna maka su, aka ce maka saura shekara 60 a gaba ka mutu, wallahi daga yau ka daina cin abincin ba sa aka yi ba. Za ka na ganin shekara sun ne kamar kwana 60 ne, amma kasancewa baka sani ba fa, hankalinka a kwance, in ga dama ka karya da abu guda uku. Eh, shi yasa malai yake cewa wani hahum an maramihi. Allah madaukin sarki kuma sai ya hani bayi daga nemo ababen da suke kaddararru a gare su. Allah ya hana. Kada ka dinga bincike, kana kwakule kwakule, kana tone tone dan ka gano me Allah ya kaddara maka. Allah sai ya hana dan wani ilimi nashi. Wannan yasa ga Allah sarki hana ka zuwa wajen boka. Saboda me yasa? Yana iddawa ilmul ghaib, yana ikirarin cewa gaba, gobe, jibi, gata, shekara mai zuwa abu kaza zai faru. Ya hana ka zuwa dan me yasa ne? Dan kar a kwakulo ma kaddaran wani abu ne ilimin Allah. Allah madaukin sarki yakan kaddara abu da zai faru a cikin shekara a Lailatul Qadr. Lokacin da ake tsare-tsaren, shedanu sukan je sama su ji. Idan suka jiyo za su gaya ba bokaye ababen da za su faru a shekara. Idan sunanka na cikin wanda suka je boka, aljanin boka ya ji ya jiyo, sai a zo a gaya maka wannan abin da zai faru gobe da jibi da gata da ƙarshen shekara. Aka gaya maka, to an gaya maka wani ilimin Allah ne wanda ba wanda ya sani sai Allah. A lokacin da ya so wasu sani, sai ya gaya iya wanda yake so cikin mala'iku, ba kai ba za a so ka sai lokacin shi yayi. Wanda ya zo yi wannan iddi'a'in to ya faɗa cikin musiba, yana iya zama arni. Shi yasa Allah ya hana mu nemo duk wani abin da zai nemo maka ka san gobe, ka san jibi, ka san me zai faru da ni, Allah ya hana ka. Shi yasa aka hana mu at-tanajjum, neman sanin abin da zai faru gobe da jibi da san da hangen taurari, Allah ya hana. Aka hana mu duba, aka hana mu tsafi, aka hana mu duk wani abin da zai nuna maka abin da zai faru an jima wanda lokacin sa bai yi ba. In ka fada ciki, ka fada ilimin kafirci. Kama qala ta'ala fi kitabihi, kamar da Allah ya faɗa cikin littafin sa, la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alun. Babu wanda ya isa ya tuhumi Allah, ba wanda ya isa tambayi Allah, Allah me yasa kai kaza?
Wa hum yusalun, su kuma bayi Allah yana da ikon ya tambaye su. Akwai wanda ya tambayi Allah me yasa Allah ya tsara kaza? Ababen da suka faru na kaddara da Ubangiji ya kaddara a damunan nan, akwai wanda ya ce to Allah me yasa haka ya faru? August sukutum aka yi kwana 21 babu ruwa. In ba kaddaran Allah ba, ai da bayi sun yi calculation sun canza. Amma yadda Allah ya so hakan ne faru, haka sai ya faru. Mutum bai da konira, bai da konira, idan Allah ya so sai ba shi mamaya ta shafi yan uku. Wani mai arziki kuma Allah sai ya kaddara masa matar shi kubari ba za ta yi ba, ya auri mata huɗu, kowace ba wanda taba ganin, ba wanda taba tsallaken wata, ba wanda taba yin ciki. Wa ya ga dama ya tsara wannan? Allah. Shi yasa Allah ya ce ba wanda ya siya to Allah ya tambayi Allah me yasa ya Allah kai kaza, ga inda yafi dacewa, wane fi kamata a ba kaza, Allah ya baka bashi ba. Shi Allah ba a cewa me yasa bai yi kaza ba. Ko annabta, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ne yake san inda yake ajiye manzancin sa. Ba wai cancanta da ganin ka ba ne kai yake sa Allah ya ba da annabta. Mutanen garin Makka suna ganin cewa to ga nan su Ibn Abi Mu'ayth, ga nan su Abu Sufyan, ga nan su Utba ibn Rabi'a, su Shayba ibn Rabi'a, wadda kaza ne, su ne manyan mutane, jagorori, masu mulki, masu kuɗi, masu kaza. Me yasa ba ba su annabta ba? Aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maraya, baban shi ya rasu, maman shi ta rasu, ya tashi gashin kakansa, ya kuma gashin baffansa, ya aka ba wannan? Shi yasa Allah ya ce to Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya fi kowa sai inda yake ajiye manzancin sa. In Allah ya kaddara maka talauci, Allah ya sani. In ba talaucin ya baka ba, in ya baka kuɗin mai yawa, kuɗin wuta zai kai ka. Allah kuma ya sani in bai ba wannan kuɗi ba, to talaucin wuta zai kai, sai Allah ya bashi kuɗin. Wani la ilaha illallah. Allah kuma ya tsara shi kuma wannan za a bashi kuɗin ne don kuɗi ya kai shi wuta. Allah kuma ya tsara wannan za a bashi talauci don talaucin ya kai shi wuta. A wayannan ababai guda huɗu, waye sai ya tambayi Allah me yasa Allah ya tsara kaza? Kun gane kwatance na kuwa? Wani Allah ya sani in bai bashi talauci ba, in ya bashi arziki wuta zai tafi. Wannan kuma Allah ya san in bai bashi kuɗi ba, wuta zai tafi. Wannan kuma Allah ya bashi kuɗi don kuɗi ya kai shi wuta. Wanda kuma Allah ya bashi talauci da talauci ya kai shi wuta. Abin da Allah ya hana wani dan kar ya je wuta, shi kuma ya ba wani dan ya kai shi wuta. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naqudu ma'al qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Masu dukiya masu arziki ne, aka ba su arzikin amma arzikin ya kai su wuta. Ka gane? Wani kuma talauci za a bashi, talaucin amma zai ki godiya ma Allah bisa talaucin da Allah ya mishi, zai ta murzawa da talauci yana ganin Allah ya masa laifi, me yasa Allah ya ba wani kuɗi ya ba kanin shi ba mai sa ba bashi kuɗin ba? Wannan tunanin da kafircewa sai ta kai shi wuta. Shi yasa shi Ubangiji ba a tambayansa yayi tsarin sa, yana tsarin sa ne yadda ya ga dama, a yadda ya ga dama din kuma da hikima a ciki, cike yake da hikima. Faman sa'ala, duk wanda ya tsaya ya fara tambayoyin lima fa'ala, wai me yasa Allah ya aikata kaza, me faru Allah ya aikata kaza, me yasa Allah ya aikata kaza, faqad radda hukumal kitabi. Wannan mutumin yayi fatali, yayi watsi da hukuncin da Allah ya rubuta a cikin littafin Lauhil Mahfuz. Allah ne ya ga dama haka. Wa man radda hukumal kitabi, duk wanda kuma ya yi watsi da hukuncin abin da Allah ya tsara a cikin littafin Lauhil Mahfuz, kana mai da kafirina, malaci ya zan cikin arna. Abin da Allah ya rubuta ɗin nan haka zai wanzu, haka zai faru, kuma haka Allah ya so abin ya kasance. A malaman aqida suna cewa imani da kaddara mataki biyu ne. Akwai matakin imani da Allah madaukin sarki na cewa Allah madaukin sarki ya halicci bayi kuma ya san me bayi za su aikata. Wannan sanin abin da bayi za su aikata tun fil azal Allah madaukin sarki yana da wannan ilimin. Ba wai sai da Allah ya halicci bayi suka fara aikin sannan Allah ya san za su yi ba, a'a, tun kafin ya halicci duniya ya halicci alƙalami, ya sa alƙalami ya rubuta duk abin da bayi za su aikata, da halin da bayi za su shiga, da daɗin da bayi za su ji, da wahalar da bayi za su sha, da samu, da rashi, da saɓo, da ɗa'a, duk Allah maɗaukin sarki ya riga ya rubuta da arzikinsu da ajalinsu, duk Allah ya rubuta. Babu wani abin da zai canza. Ilimin littafi gaba yana hannun Allah.
An gane? A cikin littafin Lauhil Mahfuz Allah madaukakin sarki ya rubuta maqadil khalaiq, ababai da ya tsatsara ya tsaga ya ba kowa cikin bayinsa. Kowa Allah ya riga ya rubuta. Farko abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Alƙalamin, an ce maka alƙalami, kada ka fara tunanin irin wannan fensirin da ke hannuna ko bayaran da ke aljihunka, ko irin alƙalamin da ake rubutun allo da shi, ba shi ba. Wani alƙalami ne ba mu sani ba, tunda Allah bai gaya mana ba, annabi bai gaya mana ba. Allah ya rantsuwa da shi, nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya ce nun, na rantsi da alƙalami da abin da alƙalami ke rubucewa yake shiftansa. Allah sai ya ce alƙalami ka rubuta. Sai ya ce Allah me zan rubuta? Allah sai ya ce ka rubuta duk abin da ka san zai faru daga yanzun nan har zuwa ran tashin kiyama. A lokacin al'arshin Allah yana kan ruwa, alƙalami da ikon Allah da ƙul Allah da kun fayakun ya rubuta duk abin da zai faru, har da sunanka da abin da zaka yi. Ni ma da suna da abin da zan yi, kowa da sunan shi da abin da zai yi. Kowa ya riga ya gama rubucewa. Babu wanda isa tsallake wannan abin da alƙalami ya rubuta masa, babu. Shi yasa Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard. Shin ba ku gani ba ne Allah madaukin sarki, shin ba ku sani ba ne cewa Allah madaukin sarki shine ke da cikakken ilimin abin da yake sammai da ƙasai? Inna zalika fi kitab. Allah ya ce ai abin bayan ma Allah yana sane da shi a ilimin sa, Allah ya ce yana ma cikin littafi. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Idan aka ce yau babu lauhil mahfuz ya bare, babu shi, abin da yake ciki a rubuce kafin halicci duniya da shekara 50,000 ne yana ilimin Allah, babu wani abu na sakan ɗaya da zai kwaci, babu shi. Da haka da akwai shi a lauhil mahfuz da babu a lauhil mahfuz yana cikin ilimin Allah. Ba wai an rubuta a lauhil mahfuz ka ce Allah ma yana da littafi da ya taskace abubuwa dan kar ya manta ba. A'a, ma kana rabbuka nasiya, ubangiji ba mai mantuwa ba ne, Allah ba zai taɓa manta komai ba. Sannan wannan abin da Allah ya rubuta a cikin lauhil mahfuz, malamai suka ce akwai inda yake a tattare, akwai inda yake a rarrabe. Wasu wajajen an yi ababen ne a dunkule, kuma a nan ɗin kuma an yi filla-fillansu. Sannan Allah maɗaukin sarki a abin da yake cikin lauhil mahfuz ma, idan Ubangiji ya so zai canza komai shi. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. Ummul kitab shi lauhil mahfuz ai. Allah yana wanzar da abin da ya ga dama, ya goge abin da ya ga dama. Ai uwan littafin lauhil mahfuz yana hannun Allah ai. Ba wani wanda ya isa ya je tamfarin abin da yake cikin lauhil mahfuz, babu. Amma Ubangiji yana goge abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Idan Allah madaukin sarki ya so, sai ya goge ajalinka ya canza. Shi yasa manzo Allah yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, dukkan mutumin da yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi athrihi, kuma yake so a jinkirta masa rayuwarsa, falyasil rahimahu, to ya dinga sada zumuncinsa. Idan Allah ya sa alƙalami ya rubuta a lauhil mahfuz zaka yi shekara 80 ne, sai kake sadar da zumunci, Allah in ya so sai ya goge sai mai da shekara 100. Waye sai tambayi Allah waye taɓa nan? Babu wai. Wa indahu ummul kitab, nashi ne uwan littafin, kuma yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, shike da ikon ya tabbata, shike da ikon ya goge. In Allah ya rubuta ka talaka, Allah sai ya so sai ce na fasa talaucin, arziki zaka yi. In Allah ya so sai baka arzikin da wallahi dan wata ma sai ya dinga cin bashi a hannunka. In kuma Allah ya so ka sai ka dinga zuwa nan makar karatu, muna karatu a gidan Zahawiya da kai. Tabka manya. Na? Zai tauri? Kenan talauci ne yake kama karatu ko? Eh. Lissafi zai yawa? To arzikin da zai hana mu karantu da karantarwa kar Allah ya ba mu shi. Ai ka halaka ta iya yi. Wallahi alazim duk abin da zai hana ka zuwa jin Allah ya ce annabi ya ce ka taɓe. Sannan Duk abin da Ubangiji ya so zai canza. A abu na biyu, sai malamai suka ce mashi'ar Allah wanzazziya ita ce abin da Allah maɗaukin sarki ya so. Ana so ka yarda da cewa fa abin da Allah maɗaukin sarki ya so shi yake faruwa. Duk abin da Allah bai so ba a ƙaddararsa, wallahi ba zai faru ba. Masha Allahu kama kana ma lam yasha lam yakun. A ƙaddarar ma abin da Allah ya so ne yake faruwa, abin da Allah bai so baya faruwa. Ka sani na daga cikin ƙaddarar da dole sai ka yarda ita shine babu wani motsi da zai faru, motsi da zai faru a cikin sammai ko cikin ƙasai face Allah ya san da wannan motsin. Idan ka da yake kiftawa baka san kifta nawa kake aini ba, amma Allah ya sani. A idan aka samu kiyashi yana jikin ganyen bishiya zai faɗo, wannan tafiyar da yake jikin ganyen maina ƙwaya ɗayan Allah ya san da wannan tafiyar. Faɗo wanda zai, Allah ya san da faɗowar, yaushe zai faɗo, in ya faɗo ina zai je, ina zai faɗa, daga nan me ya sauko da shi, yaushe zai koma, duk Allah ya sani. Babu wani nutsuwa da abu zai yi ya daina motsi face Allah ya san da wannan nutsuwar, kuma ya san lokacin da nutsuwar za ta faru. Akwai lokacin da Allah sai yake kaddara maka na kuma baka san shi faru da kai ba. Kemis, jiya da daddare kaman ƙarfe nawa da minti nawa bacci ya kwashe ka? Exact time da bacci ya ɗauke ka.
I can't see exactly.
Eh.
Amma tara.
A'a, yanzu 9 daidai kawai bacci ya ɗauke ka? Ya ka san ƙarfe 9 ne? A'a.
Shi ne ce I can see.
Oh, you can see. Kaga malamai suka ce a baccin da yake kwashe ka Allah ya nuna maka ikonsa. Ba wanda ya isa ya san ƙarfe nawa da minti nawa bacci ya ɗauke ni. Ba za ka taɓa iya sani ba. Wannan harakat da sakanat ɗin, duk motsin da kake a bacci kai ma baka sanin kana yi. Juyawar da kake a bacci ba dan kana ana juya ka ba, da baka isa kai 3 hours a kwance a gefe guda ba. Nobody, ba wanda isa yi baccin awa 3 a gefe guda, wallahi gefen sai ya gaji. A kana baccin hankalinka baya jikinka, wani lokaci ma idan tsautsayi ya kwashe kai fitsarin kwance baka san kai fitsarin kwancen ba ma. Amma juya wadda za ka yi dama dan hagu ya gaji, hagu ya gaji ka juya dama. In ka ga wata ma ka yi da ciki ka kwanta ta gadon bayan ka saboda dama da hagun da cikin duk sun gaji. Duk wannan abin da ke faruwa kai baka san ma Allah ya sa ana maka ba. Mafarki da kake a bacci ba dan kana mafarki ba da ba za ka yi baccin awa 8 ba. Bacci da gani yadda ka san idan ka biyu ne kana yin wani abin da yake ɗima kewa, mafarki shine yake ɗima kewa a bacci. Ba dan kana son kai baccin 3 hours maximum zaka farka dan ƙwaƙwalwarka ta daina aiki. Amma mafarki na keeping ta busy, yana keeping ta busy. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan wutacen in za ku yi bacci ku kashe su. Saboda wutacen aduwwul lakum, abokanan gaba ne gare mu. Masana yanzu da suka yi bincike suka gano cewa lokacin da wuta take kunne, ƙwaƙwalwarka cerebrum ɗinka is busy working. Busy working. Idan yana aiki kuma, aikin da ya kamata ƙwaƙwalwarka ta huta da daddare, wani part na jikinka zai karɓi wani aiki don ka samu nutsuwa. To wannan aikin cerebrum ɗin sai ya hana wancan part ɗin yin aiki, sai ka farka ka ga kai ba idan ka bi ba, kai ba bacci kake ba. Sai ka ce wallahi yau na gagara gane me na yi, wani irin bacci ne dinga yi, ni gashi nan kamar dai ba bacci nake ba, kamar bacci nake, na yi kasa gane abin. Akwai abin da yasa ƙwaƙwalwarka tana busy, tana aiki. Tana aiki. Kuma na ganewa? To a kana bacci ma Allah akwai ababen da ya kaddara a ba ranka ma baya jikinka lokacin Allah ya riƙe. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A kana bacci Allah yana riƙe ranka. A lokacin ma akwai ababen da Allah ya tsara. A kana macen baka motsi, akwai abubuwan da Allah ya tsara suna faruwa da jikinka. Za ka kwanta a ƙarshen gado ta nan, ka farka a ganka a ƙarshen gado ta can. In wani lokaci tsautsayi zuma sai ka faɗo a gadon. Ko muna ganewa?
Birgimar da za ka yi duk Allah maɗaukin sarki ya riga ya tsara, Allah ya sani. Babu abin da yake faruwa na motsi face wannan ana so ka yadda wannan imanin ga Ubangijinka. Sannan babu wani abu da zai faru a cikin mulkin Allah face Allah maɗaukin sarki ya san da faruwarsa. Sammai da ƙasai gaba ɗaya mulkin Allah ne. Inda ba dan mulkin Allah ba ne, da babu wani abin da aka isa kai in ba saman na riƙon Allah ba ne, ko kai ba za ka zuwa ƙarshen ta ba. Kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara, bawa sai dai ya san iya abin da zai sani, amma bai isa ya ƙure abin da Allah ya tsara ba. Yanzu latest investigations da aka yi, mutanen Rasha ko ina ne, bincikensu na earth crust, ƙarƙashin ƙasa, ya gano musu cewa sun ga alama akwai bubbles, akwai kumfa za mu ce ko ƙwayaye ne, irin ƙwayayen ruwa haka. Alaman cewa yanzu idan ka sa tiyo a cikin ruwa kana hurawa, ba kana ganin wani kwai-kwai kana tashi ba, alaman cewa iska na fitowa, oxygen na fitowa ta cikin ruwan ba. Suka ce sun yi observing ɗin wani deep bubbles ƙanana ƙanana ƙarƙashin ruwa, duk oceans, manyan oceans yana tasowa. Wannan ke nuna kenan akwai wasu halittu a ƙarƙashin ƙasa da suke numfashi wadda suke fitar da wannan oxygen ɗin. Da suka yi bincike deep, sai suka ga a bayan wannan ƙasar kenan ƙarƙashinta akwai teku. Suka ce tekun da yake ƙarƙashin wannan ƙasar duniya ɗin ya ninka ruwan da ke cikin duniya da ninki kusan 30. To inda ilimin su ya tsaya kenan, suna so su gano cewa ƙarƙashin ruwan mai yiwuwa akwai mutane ko akwai wasu halittu da Allah ya ajiye. In a yanzu wannan iskar da ke tasowa, in iska ce daga halittu, wa ya ajiye su? Bai san da su ba? Kai ma ka san da su, balantana wanda ya ajiye su? Da ɗan ƙanƙanin ilimin ka? Binciken ka na ɗan wani ɗan ƙanƙani ya gano maka mabalantana wanda ta ya wanda ya ajiye su zai manta da su. Inda Allah zai manta da su, ba za su ga wannan shekarun duniya da ake magana ta kai 4.5 billion years yanzu duniya. Ana ikirarin carbon da ya ce za kai 4.5 billion years duniya yanzu. Shekara ta kai shekara biliyan 4 da miliyan 500 tana rayuwa. In Allah ya manta da su, suka wannan shekarun ba su mutu ba? Ko muna ganewa kuwa? Daka duk abin da kake gani yana faruwa bisa kaddarawar Allah ne. Shi sa Allah ya ce inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah madaukin sarki inda mafatihul ghaib shi yake da mabudan gaibi, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya sani sai shi Allah. Wa ya'lamu ma fil barri, sai ce Allah fa ya san ababen da ke faruwa a ban ƙasa, wal bahr, ababen da ke faruwa a cikin teku ma Allah ya san da su. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗo Allah ya san da faɗuwarsa. Da haka na daga cikin imani da ake so ka yadda, ka yi imani dole ka yadda Allah yana sanin duk abin da yake faruwa na motsi da tsayawar ababai. Sannan Allah sarki duk da yayi kaddara ga bawa, ya tsara bawa zai yi kaza zai samu kaza, amma Allah sai ya maka umarni da ka masa da'a. Ah, sai ka ce to yaya Allah ya kaddara mun zan masa da'a kuma yake ban umarni in masa da'a? Kina akwai tufkar da ko babu? Abin da kake gani akwai ba? Allah ya ce ka masa da'a, ya kaddara maka zaka masa da'an, kuma sai ya ce kuma ka masa da'an. Ya kaddara maka zaka yi sabo, kuma sai ya ce kuma kar ka yi sabon. Babu tufka da warwara. A inda Allah ya kaddara maka zaka yi da'a, sai ya ce ka yi da'a. Yanzu da'ar kaddarawar shine Allah ya rubuta maka cewa ka yin, yanzu yin ko kin yin da'a yana hannunka. Allah ya ce kar ka yi sabo, ya kaddara ma sabo, eh ya kaddara, yin ko kin yin kuma yanzu yana hannunka. In sa Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama. Ah, to ya aka ce wanda ya ga dama? Eh, Allah ko da ya rubuta akwai ababen mashi'a na shar'iyya ya bari su a hannun bawa. Yanzu kana zaune sai ka ce bari tashi na fila raka'a biyu. Ah, ka tashi kayan ai daga nan daman ka da yadda ka ba? Amma baka isa ka samu dama sai idan Allah ya rubuta maka cewa zaka yi. Allah zai iya rubuta maka zaka yi kuma sai ka ƙi ka rasa wannan ladan.
Amma kuma baka isa ka yin ba sai Allah ya rubuta maka zaka yi, ko da ka ga daman sai Allah, wa ma sha'una illa insha Allahu rabbul alamin. Mu gane tauhidin fa. To shine Qadariyya da Mu'tazila duk wayannan wanda muka yi ta bayani suka ce su ba su yadda ba. Suka ce Allah madaukin sarki ya so arni ne, arni ya arnanci ne. Ba kafirin ba ne ya so yi kafircin. Allah ne kaddara mishi zai yi kafircin, sai kafircin. Da haka ya zai kaddara wa kafiri kafirci kuma ya azabtar da shi dan yayi kafircin? Suke tambayar. Ai mun ce kar ka dinga tambaya ba? Ɗazun faɗa ma ce wali kar ka ce lima fa'ala. Me yasa Allah ya kaza? Su kadariya sai suke cewa to ya Allah ya kaddara wa kafirai su yi kafirci kuma wai ya azabtar da su kan kafircin. Me ya zai musu haka? In ka fara tambaye tambaye to zaka tambaye kanka matsala ne. To sai malamai suka ce mashi'ar Allah madaukakin sarki ta rinjayi mashi'ar kowa. Ko da kafirin ya so ya kafircin, in a ƙaddarar Allah ya rubuta musulmi ne, dole sai ya yi musuluncin. Yanzu wanda Allah ya rubuta musulmai ba gashi muna ta musuluncin ba? Idan akwai wani wanda ya za nan zai yi a dungure, sai ya kusa musuwa sai ya dungura. An taɓa nuna wani bawan Allah kamar mai hankali yake son wata yarinya kamar ya tsana, yayi ta so shi taƙi, ita batir ce, shi kuma lokacin yana mutum. Sai ta ce ba za ta so shi ba sai in ya fita musulunci ya koma Christianity. Ya ce ta ba shi lokaci zai yi tunani. Da yake kwakwalwar shi kwakwalwar kifaye ce, ya je gama iya tunanin sai yake ganin mafitarsa ya yarda ya barar da alaƙa da ke tsakanin shi Allah ya ji Allah ya gasa shi, sai ya bar musulunci ya koma kafircin. Idan ka ganta wallahi sada da naira 1000 ba za a aura maka ita ba. Wallahi da ka san wata ya tsana. Amma shi in bai samu wannan ba gani yake kamar zai mutu. Da ka barar da addinin ka je Allah ya kona ka ba gwanda ka mutu ba. Idan ana kwatancen mata akwai kamar hurul aini ne? Ba za ku gane karatu mai ba sai muna yi da mata. Daga mun fara kiran mata sai su fara su da kai. Za ga sun fara baccin gangan. Eh. Ka gane? Karatunmu ne mu namu na maza. Eh, mu kan muna son abun mu. Wanda baya so kar Allah ya bashi. Ni dai ina so. Maya kana so? Oh, kana so ba? Na sani ai. Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da kaddararsa. Yake cewa walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha. Allah ce da mun ga dama, da mun so in ji Allah, da kowace rai mun maida ta musulma. Mun ba ta shiriya. Walakin sai dai Allah bai so hakan ba. Bai ga dama hakan ba. Haqqal qawlu minni. Allah ya ce magana ta tabbata daga wajena, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce na alƙawarin wallahi tabbas sai na cika jahannama da mutane da kuma aljanu. Fal kenan kaga Allah bai ga daman a kaddararsa, bai ga daman ya tsara kowa ya zama musulmi ba. Akwai da a kaddaran Allah ba za su mutu musulmi ba, akwai da kuma a kaddaran Allah musulmi za su mutu. Ma'aikaciyar asibiti na baku labarin ta gaya min wani abin da ta gani da idanta kwanakin baya. Ana ba wa wata musulma kalmar shahada, wata kristan a gefe, yan wanda sun fita waje suna shan lemo. Ana ba wa musulmar, musulmar bata kama ba, karne ta kama. Ashhadu an la ilaha illallah. Akai musulmar ta kama bata kama ba. Ita wannan ta kama, tana kamawa kuma wallahi ta mutu da shi. Yan wanda suka shigo za su yi rigima, aka mun waya nace ku ba su su je su mata ganga su sa ta a wannan rijiyar, wallahi aljanna suka saka ta. Sai rijiya suka sa mutum, sai an zo da igiya ba, sai a zira mutum. Ko me aka mata ba zai cutar da ita ba. Eh, da haka amma Allah ya tsara ganin daman sai zama wasu a wuta, wasu a aljanna. Shi yasa Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Idan da Ubangijinka ya so ya Muhammad, da dukkan mutanen duniya gaba ɗayan su kowa da kowa ya yi imani, sai dai haka Allah bai so hakan ba. Ƙaddarar Allah ba haka ta tsara ba. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Allah ya ce shin ya Muhammad kai ne zaka dinga tsasa mutane Kana tilasta masa zai zanto muminai? Ai idan Allah bai kaddara wani zama mumini ba, ba zai taɓa zama mumini ba. In za a kai goro akwai a kai mari, a yi ha maza ha mata, ba zai taɓa zama musulmi saboda a ƙaddarar Allah ba zai zama musulmi ba. Ƙarshen alaƙa dai, alaƙa tsakanin ɗa da mahaifi. Annabi Ibrahim da baban shi Azara. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim ya ce wa baban shi Azara, ya baba, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu shin gumaka kake riƙa a matsayin alloli? Kai, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yace ya baba, ina ganin ka da kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani. Ka duba cikin suratu Maryam yadda annabi ya dinga rarrashin baban, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabini hadika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika ya abati, ya babana, ya ba haddafa yana cewa ya babana, ya babana, ya babana. Amma da Allah bai kaddara zai mutu musulmi ba, ya baba Annabi Ibrahim ya mutu. Annabi ya ga yana hadisin Bukhari, yace ranar kiyama Allah ya ce wala tukzini yawma yub'athun. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, kada ka kunyatar da ni a ran da zaka tada halittu. Baban shi za a zo da baban nashi a dan jan haka, Annabi Ibrahim a ɗauki ba kai shi wuta. Annabi ne faɗin hadisin na cikin Sahih Bukhari. Ba kaddarar Allah ba. Kado ƙaunar da manzo Allah yana wa Abi Talib, baban Sayyidina Ali bin Abi Talib. Amma daga ƙarshe me ya ce? Yace ana ala millati Abdul Muttalib. Abi Talib yace ana ala millati Abdul Muttalib. Yace ni ina kan tafarkin Abdul Muttalib, kin na mutu akan bautan gumaka. Ya zaka yi? Wani ɗan sa ne, ɗa. Annabi Nuhu yace innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce qala innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih. Da baban shi annabi da, amma Allah ya ce innahu amalun ba na ƙwarai ba ne. Ba kaddarar Allah bace. Annabi Lut matarsa ba ta ƙwarai bace. Lokacin da mutanen mala'iku suka kai wa Annabi Ibrahim ziyara, suka Annabi Ibrahim ya tsorata, suka cika ta da hankalinka, inna ursina ila qaumi Lut, an tura mana zuwa garin Annabi Lut, Sadum, za mu je mu halakar da su. Dukkan mutanen mu nan za mu tsiratar da su, illa mar'atahu qaddarnaha min al-ghabirin. Matar shi mun kaddara tana cikin halakakku. Shi yasa Allah ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allah wa qila udkhulun nara ma dakin. Allah ya ce ku shiga wuta tare masu shiga. Matan annabawa ne. Me ya kai su ga wuta? Kaddara. Ba taɓa arni a duniya irin Fir'auna ba. Amma matar shifa Allah ya ce wa daraballahu mathal ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Matar Fir'auna amma yar aljanna. Sai Allah aka duba mutanen da suka fi kowa daraja annabawa, Allah sai kaddara matan su yan wuta ne. Wanda yafi kowa badala da fitsara Fir'auna, Allah sai kaddara Allah matar shi aljanna ce. Dan annabi Allah ya kaddara dan wuta, baban annabi Allah ya kaddara dan wuta. Kai irin wannan calculation din ba Allah ba, waye sai irin wannan calculation din? Shi yasa aka shaka al'amarin kaddara, an ka fara tunanin to ya baban annabi, to ya dan annabi, to ya matar annabi, to ya kazan annabi. Sirrillah, sirrin Allah ne. Karka ci zaka wa Allah kutse, bai bukatan kutse cikin lamuransa shi Allah. Ya fa'alu ma yasha'u. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da kuke ganin daman yin sa sai abin da Allah ubangijin halittu ya ga daman ya faru. Shi yasa Allah ya ce man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga dama sai batar da shi. Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah kuma ya ga dama sai ya bar shi akan tafarki miƙaƙƙe. A dinga ta taburza da shi ya ce ba zai ridda ba, a buga a raya ya ce a'a shi fa mutuwar kasko za a yi da shi akan addinin musulunci.
Allah madaukin sarki ya halicci Iblis. Amma za ka yi tunanin to me yasa Allah ya halicci Iblis? Bayan Allah ya san Iblis zai zo ayyukan da za su saba wa Allah din. Kuma Allah baya son saban. To ya Allah ya halicci? Ai sai ka fara tunanin to ai da Allah bai halicci Iblis ba, ai da ba ma wanda zai saba wa Allah. Haka ne ba? Da kafirci da sabo Iblis yake sa. Inda yanzu babu Iblis, da akwai duk iskancin nan ne? Babu. Kawai ka to ai da Allah ma bai halicci Iblis ba, nan ma ka shigo ta yakan kaddara. Sai a ce maka halittan Iblis kaddarar Allah ce, kuma akwai hikima cikin halittar Iblisu. Ta yaya za mu gane haka? Idan da ba dan an halicci Iblis ba, da bayi nagari ba za su gane menene alkhairi menene sharri ba. Yanzu a garin da duk mutanen Larabawa ne, duk mutanen Larabawa ne, waye da mai sifar fata? Hassan, ba gane ba? Kina ne da aka nuna maka mace Balarabiya tana da wafi ko ga Balarabiya a TV sai ka ce kai nama wannan za ta taimake ni ta aure ni mana. Kai kake da wannan tashin hankalin. Su wadda su ya su duka ne baya ganin ta a matsayin wani abu haka. Eh mana, kamar kai da kake ganin bakar kaɗin nan kana ganin duk normal ne, ai da yake a ciki suke su ma da haka. Da haka lokacin da ya zama babu sharri ba a gane menene kuma alkhairi. Idan baka da lafiya, lokacin da baka da lafiya, lokacin kake gane darajar lafiya da Allah ya baka. Zazzabi in kana ta ma allura ya fata ne, wai lokacin nake lafiya ma ya nake ji ne? Allah Allah kake ka warke dan ka jiya kake ji lokacin. Da haka Ubangiji yakan halicci al'adudat, abubuwan da suke kishiyantar juna, dan yana maka darajar wani abu da ke gefe. Inda a ce yanzu Allah ya yi halitta irin halittar mala'iku, ba mace a cikin mu, ba namiji a cikin mu, ba wanda zai san darajar mace. Yanzu a ce dukkan zaman mun nan garada, dukkan mun nan, a ce duk duniya gaba ɗayan mu garada ne. Wani kuɗi zaka biya ka ce zaka aure wani? Ka gane karatun? Jinsin da ya bambanta sai gane darajar mace har kake biyan kuɗi ka aure ta. Jinsin da ya bambanta san darajar namiji har take ganin cewa tana ganin ka tana son ka, idan ba kai ba sai ta sa wuƙa ta yanka kanta. Ɗazu mai ke zo ta mata take cewa akan mijinta in wata ta auri miji za ta yanka kanta. Wallahi ka ta gaya mun, tace tana bala'in san, tana da bala'in kishin da ta sa wuƙa ta yanka wuyanta. Inda yanzu dukkan mata ne, ta yana ta gane darajar wannan har ta yanka wuya akan shi. Kenan Ubangiji ya halicci bidin na mana alkhairi tsakanin ya bambanta tsakanin shari, kamar yadda ka san Allah ya halicci rana da ya bambance mana da dare, ya halicci cuta dan yana da darajar magani, ya halicci mutuwa dan yana mana darajar rayuwa, ya halicci abu mai kyau dan yana mana munin mummuna, ya halicci haka, ya halicci alkhairi yana mana illar sharri. Kenan sai ka ce a kaddarar Allah da ya halicci Iblis shedan, kina akwai alkhairi a cikin halittarsa din dan Ubangiji nuna mana wasu abubuwa ne. Sannan idan da babu Iblis, Allah a kaddarar sai bai halicci Iblis ba, ba za mu gane darajar wasu sunayen Allah na ƙarfi ba, kamar su Al-Qahharu, kamar su Al-Muntaqim, kamar su mai adalci. An gane ai, duka wannan sunayen ba za ka gane su ba, saboda ai babu wani abin da kake na sawa ballantana Allah ya kama kai hukunta ka. Amma yanzu da aka saba wa Allah, Allah yake nuna wa bayi jarrabawa kala-kala, ya suka gane cewa yanzu laifin ba shi ga halin da ya jefa su, sai suka gane cikan sunan Allah Alƙaharu mai rinjaye din. Sannan malamai suka ce Allah ya halicci Iblis duk da ba wai yana yadda da ayyukan da Iblis ke yi ba, amma saboda nuna mana hikimarsa da kuma jarrabawar da yake wa bayi. Inda yanzu babu shiɗan, da ba amfanin Allah ya turo mana annabawa da manzanni. Haka ne? To waye zai saba Allah ma balanta tana turo manzo jama'a kunne? Ba al yau wada ba kuma ba buga abin da zai kawo su, ba za gane darajar aljanna ba, saboda ba za ka yi aikin ta ba ma ai. Sannan malamai suka ce Allah sarki ya kaddari ya halicci Iblis saboda husul al-ubudiyyatul mutanawwi'a, dan Allah madaukin sarki ya ba wa dan adam samun daman ibadu daban-daban. Saboda in ka faro ta nan Iblis ya tare, to sai ka koma ta can. In ka faro ta nan Iblis ya tare, sai kuma can. In a ce babu Iblis, ibada ɗaya zaka riƙe ka ce ba za ka ma kula da sauran ba.
Amma bisa kaddara Allah sai Allah ya kaddara a haka. Sannan wani abu da malamai suka ce ya kamata mu gane shine Allah madaukin sarki a kaddararsa yakan kaddara wani abu ya faru, da'a ce, amma Allah sai ce kar kai bisa kaddararsa, saboda a cikin da'ar barna za ta biyo baya. Akwai abin da zaka na ganin to ayyin kaza din da'a ne, amma kuma Allah ya ce kuma Allah bai bani, bai kaddara min na da'ar ba. Fahimci magana ta? Da'a ne, to Allah bai kaddara min na da'ar ba. Eh, Allah ya yi kaddara ma kai da'ar ne saboda me a cikin da'ar za ka yi barna. Shi yasa Allah yake cewa walau aradul khuruja, Allah ya ce da a ce munafikai sun so fita filin yaƙi da manzon Allah, la'addu lahu udda, ada sun wa fita yaƙin tanadi, walakin kariha Allahum bi'athahum. Allah wadakin sarki yaƙi ya kyamaci zaburas fita filin yaƙin, fathabbatahum, Allah sai ya sa suka yi nauyin jiki. Yanzu su fita yaƙin ba alkhairi ba ne, amma Allah sai ya sa suka yi nauyin jiki. Wa qila qawlu ma alqa'idin, Allah ya ce ku zauna tare da masu zama, mata da yara da tsofi a gida. Me yasa? Allah sai ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Allah ya sani a kaddararsa inda sun fita yaƙin tare da ku babu abin da za su ƙara muku sai barna da sharri a cikin ku. Wal audu khilalakum, da sun ta yalwata barna da sharri tsakankaninku. Yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum, suna ƙoƙarin haddasa fitina tsakaninku kuma a cikin su akwai ICID kafirai. Sai Allah ya hana su fita, ya kaddara kar su fita. Sahabbai suna ganin wani ma bai zo ba, ai da ya zo, wani bai zo ba, ai da ya zo. Su suna ganin rashin fitar su kaman wani abu ne na damuwa. Allah ya ce da sun fita to da barna za su ta faru. Sai ka riƙe kenan Ubangiji yakan kaddara ma ka ƙi yin wani abu. Allah yakan kaddara maka wani abu kayi kayi ya faru ya ki faruwa. Allah ya san inda zai faru a kaddara Allah musifa zaka fada a cikin sa. Mutumin da na baku labari ya nemi mata, yana yarinya yana son ta kaman ya mutu. Da ta yi aure har sai da rashin lafiya. Yarinyar wanda ta aura din yana dan abin hannu, sai ya ja ta da abin hannu ya aure ta. Shekara ɗansu ɗaya a duniya sai ce zai mata kishiya. Ta ba shi guba da ƙyar ya rayu. Satin shi biyu a asibiti da ƙyar aka yi restoration ɗin shi ya dawo lafiya. Wannan wanda bai aure tambaye ci alhamdulillah. Ashe da ni za ta kashe. To mai kuɗi ma da ƙyar aka ce to shi ballantana ka ɗan uwana.
Shi ma yana niyyar ƙara kenan.
Na?
Shi ma yana niyyar ƙara kenan.
Waye? Shi bai aure ta ba ne fa, da ya aure ta da shi ta ba guba ai. To mace mara imani irin wannan Allah raba kai ta ba lafiya lafiya ba. Allah kaddarar Allah zaka so wani abu Allah ya hana ka, hana kan da alkhairi. Wa sa an tuhibbu shan huwa sharrun lakum wa sa an takrahu shan huwa khairul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zaka so abu ka so abu a kaddaran Allah sai Allah ya hana ka. Hana kan alheri ne. Zaka ki abu, zaka ki abu a kin a shi alheri na cikin Allah sai haɗa ka da shi. Ka ta tirka tirka kana ganin to da ya za a ƙare. Akwai alherin da Ubangiji ya nufaci ka da shi. Mai yiwa wani alkhairin ba za ka gane ba sai an je lahira Ubangiji ya baka aljanna sai ka ce ashe ya Allah gwandama da ka jarabe ni da abu kaza. Sai mu tashi fa hada jumlatu ma yahtaju ilayhi. To mu karasa mana gaba tare take da wannan. Mala ya ce wa hadha jumlatu ma yahtaju ilayhi man huwa munawwarun qalbuhu. Wannan abin da muka ambata na sanin kaddara, mala ya ce shine abin da fa mutum yake buƙata ya sani. Amma wani irin mutum wadda Allah mai sarki ya haskaka zuciyarsa min awliya'illahi ta'ala, daga cikin waliyan Allah. Wai ya darajatul rasikina fil ilm. Mala ya ce wannan kuma wani mataki ne na wadda suka tabbatu a ilimi. Lana ilma ilmani, saboda ilimi kala biyu ne a musulunci. Akwai ilmun fil khalqi mawjud, akwai ilimin da a cikin bayi samamme ne, kowa yana sane da shi, shine ilimin shari'a, usuluha wa furu'uha, ilimin tauhidi, ilimin ibada, ilimin mu'amala. Akwai ilimin da a cikin bayi kowa yana nan tare shi kuma ya san da shi. Sannan wa ilimin fil khalqi mafqud, akwai kuma ilimin da a cikin bayi batacci ne. Malamai suka ce ilimi biyu ne, akwai ilimin kaddara da kuma ilimin gaibi. Wannan a cikin bayi Allah ya ɓoye shi, ba wanda ya sani sai bayi.
Sai Allah, bayi ba su sani ba. Amma ilimin shari'a fa, ya za ka yi sallah, ya za ka yi azumi, ya za ka yi zakka, ya za ka yi aikin haji, ya za ka yi mu'amala da iyalanka, ya za ka yi mu'amala da iyayenka, mu'amala da makwabtanka, ilimin shari'a wannan kowa ma Allah ya ba mu mun sani. Akwai ilimin da Allah ya hana mu, shine ilimin gaibi da ilimin kaddara. Wanda Allah ya baka, daure ka neme shi da yawa. Wanda Allah ya ce batacce ne ya hana ka, kar ka ce sai ka binciko ka samu, dan binciko shi tashin hankali ne gare ka. Fa inkaru ilmu mawjud kufur. Malai ce inkarin ilimi samamme, kenan ilimin shari'a, usul wa furu', kai inkari ka ce babu wani sallah, babu wani azumi, babu wani kaza, inkarin shi kafirci ne, dan ta Allah da manzon Allah ne. Wa diyawu ilmul mafqud kufrun, ka ce kuma ka san ilimin da Allah ya ɓoye, ilimin gaibi, ilimin kaddara, shi ma kuma kafirci ne. Wala yathbutu al-imanu illa bi qabuli al-ilmi mawjud. Imanin bawa baya tabbata sai lokacin da ya karɓi ilimin da yake samu, ilimin shari'a, yana aiki da shi, wa tarki talabi ilmi mafqud, da kuma barin ilimin da yake boyayye batacce, ilimin gaibi da ilimin kaddara. In ka haƙura ka cire idanka da bakinka sai ka tsira, wancan kuma ka tsindima bakinka da idanka sai ka tsira. Sai mu tashi wa nu'minu bil lawhil ko wal qalam bi wa bi jami'i ma fihi ruqim, magana akan lawhil mahfuz. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.